Mu a wannan gidan talabijin na P&B, wato Politics and Business, da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. To yau ma kamar kullum majalisar za ta tattauna tare da wasu wanda za su yi fashin baki akan wasu abubuwa ko batutuwa guda biyu. Na farko za mu dubi tsarin hukuncin kotun nan da a 'yan watannin baya ko makonnin baya ya yanke hukunci akan a riƙa baiwa ƙananan hukumomi kasansu, amma kuma kwatsam sai gashi gwamnatin Tinubu ta ce ta ƙara wa'adin tsawaita ci gaba da haɗuwa a wannan abin da ake ce joint account, wato haɗaɗɗiyar na haɗin gwiwa, wato ajiya na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi. Me ya faru ne? Dan kuma daga baya za mu je mu ɗauko wani muhimmin al'amari da ofishin mataimakin shugaban ƙasa yake ƙoƙarin gudanarwa, wato taro na masu faɗa aji, na masu ruwa da tsaki akan harkokin da suka shafi jihohin Arewa guda 19. Shin wani irin shawara ne za mu baiwa wannan ofishin da zai ke shirya? Wani irin sassa ne za mu taɓo ko kuma ya kamata su taɓo a wannan taro wanda ya fi damun al'ummar Arewa saboda ci gabanta da kuma ƙasa baki ɗaya? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna, kuma muna tare da Aminu Ɗahiru wanda zai fashin baki daidai gwargwado insha Allah a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Malam Aminu, barka da shigowa majalisar.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Daga bisani kuma za mu kira ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan, musamman ma wanda suka taɓa riƙe wasu mukamai a ƙananan hukumi, don mu ji shin menene za su ce dangane da wannan wa'adi da aka ƙara ma su waɗannan ƙananan hukumi ko kuma gwamnoni na ci gaba da juya akalan wannan kuɗaɗe da ake sanya musu. In lokaci ya yi ma za mu sake kiran shi a kan maudu'in na biyu. To amma dai yanzu Malam Aminu Ɗahiru, kana bibiyan irin abubuwan da suke wakana, musamman ma dai a kan harkokin da suka shafi ƙananan hukumi a ƙasar nan. Tun a 'yan shekarun baya, tun lokacin Buhari yana mulkin ƙasar nan, aka so a samu wannan 'yanci. Babu abin da bai har sa ma dokar hannu yayi, amma su gwamnoni suka hau kujerar naƙi, suka ki amincewa da wannan doka. Ko meye zafi ba mu sani ba. Amma dai abin da yake faruwa shine, ko ba komai dai zuwa yanzu dai shi shugaban ƙasa Tinubu ya ba su ƙarin wa'adi, bayan kuma dama babban kotun koli, babban kotun Allah ya sa ta riga ta soke wannan doka da ta ba da dama na haɗin gwiwa. To menene me ya faru ne? Kai a ganin ka me ya faru ne? Saboda kana ɗaya daga cikin masu bibiyan abubuwan da suke faruwa tsakanin gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumi.
To, na ɗaya dai za mu iya cewa wannan doka ta ba da ‘yanci ga ƙananan hukumomi abu ce wacce take ta daɗe, wato ba aiki da ita. Kuma su gwamnonin Najeriya sun daɗe suna amfana da wannan tsari ta hanyar amfani da asusun haɗin haɗaka wanda ake wato joint account kenan tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Kuma tuntuni ake ta ƙoƙarin a ga cewa an fitar da ƙananan hukumomi daga cikin wannan tsari. To amma abin ya gagara saboda ƙarfi da jihohi suke da shi.
Gwamnoni.
Mun san da gwamnonin jihohi suke da shi da kuma yadda suka san irin abin yana tasiri ga sha'anin ayyukansu. Wanda yake idan ban manta ba, kusan wannan magana ta fara yin ƙarfi tun a zamanin ma Goodluck Ebele Jonathan, tun ma kamin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo. Ƙananan hukumomi sun ta fafutuka, musamman ma wannan ƙungiyar nan ta ma'aikata na ƙananan hukumomi. Sun ta ƙoƙari a sami 'yancin gashin kai, domin suna ganin yin hakan ne kawai zai taimaka ƙananan hukumomi su samu 'yanci, wato isassun kuɗaɗe za su gudanar da ayyukansu na cin gashin kansu.
Haka.
Kuma sannan bisa irin nazarin da muka kuma mun gano cewa su kuɗaɗen ma da ake baiwa ƙananan hukumomi ko a yanzu ma za a kusan kowace jiha ta danganta da abin da take samu da kaso da gwamnatin tarayya. Za ga akwai jihar za akwai wata ƙaramar hukuma za ga tafi wata.
Haka ne.
Kuɗin wata ƙaramar hukuma za ga suna da yawa sosai, na wata ƙaramar hukuma kuma sai ga bai da yawa. To tun a wancan lokacin aka yi ta wannan ƙoƙarin, wato ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ce ma ta tsaya tsayin daka, a ƙarshe dai ba ta yi nasara ba. Har zamanin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo, shi da ya zo sai ya yi ƙoƙari ya bi ƙa'idoji a ga cewa an fitar da ƙananan hukumomi daga cikin jihohi ɗin nan. Na daidai har ya ba da abin da ake kira wai executive order, wata kamar za mu ce wani umarni na shugaban ƙasa wanda yake a lokacin ya bayar cewa a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, sannan kuma a baiwa kotuna su ma cin gashin kai da kuma 'yan majalisa na jihohi.
Wannan abu dai an ta wannan ƙoƙari, ana ganin kamar abin ma an aiwatar saboda wata oda ce ta shugaban ƙasa.
Haka.
Amma dai a ƙarshe odar nan ba ta yi aiki ba.
To.
Gwamnoni sai suka ɗauki gwamnatin tarayya suka kai ta kotu. Aka je aka ta buga shari'a. Bisa wasu hujjoji da suka yi amfani da su cewa wai akwai wasu clause clause haka daga cikin kundin tsarin mulki wanda ke shi shugaban ƙasan bai tabbaiwa shugaban ƙasa iko shi zartar da wannan abubuwan 100% ba.
Mm. Mm. To.
Sai dai yana da wata oda, zai iya ba da wata umarni da sauransu.
Mm, mm.
Amma dai batun ya ce ya ba da cin gashin kai ga su ƙananan hukumomi da kuma kotuna na jiha da kuma su ɓangaren 'yan majalisar dokoki ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ga ƙananan hukumomi. Mm. Mm. Mm.
Saboda a tsarin idan an yi haka, abu ne wanda yake ta wannan yadda shi shugaban ƙasan ya ɗauko. Suna magana cewa abin sai an je an yi wato taron da ake kira public hearing na jin ra'ayin al'umma.
Eh. Mm.
Sannan kuma sai wannan wato sabuwar dokan ta zagaya ƙananan a jihohin Najeriya, ta samu abin da ake kira wato two-third majority, biyu bisa uku na 'yan majalisar jihohi.
Mm. Biyu, biyu bisa uku. Eh.
To a wannan lokacin kuma saboda irin alaƙa da take tsakanin gwamna da 'yan majalisa na jihohin Najeriya, sai suka kusance maka sai suka yi ba da goyon baya kan wannan al'amari.
Mm. Eh, ba za su bayar ba dama.
Sai ya kasance wannan tsari bai samu karɓa ba. Shugaban ƙasa dai ya yi shi, a ƙarshe dai haka ya haƙura har ya sauka, wannan doka ba ta yi aiki ba.
Mm. Haka.
Shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo, shi sai ce lallai kam abin da gwamnatocin baya suka kasa aiwatarwa shi kam zai aiwatar da shi.
Mm. Shi zai aiwatar.
Sai aka ba shi shawara. To idan ya ce zai amfani da executive order, ya ga executive order abin da ya baya ta kasance kuma ba lallai ba ne ta yi aiki.
Yadda ta kasance. Eh. Sai ya tafi kotu.
Sannan sai ya tafi kotu.
Kotun ƙoli, kotun Allah ya isa.
Kuma kotun da ya tashi ma ba batun aka fara da ƙasa ba, sai aka wuce kotun ƙoli kai tsaye.
Eh. Kawai gaba ɗaya.
Eh.
Saboda dama an bi wasu wasu kotuna.
Dama tuntuni an bi wannan kotunan wanda ke ko a baya ɗin wayannan kotunan na ƙasa duk ba su goyi bayan wannan al'amari ba.
Mm. Mm. To.
To da aka je kotun ƙoli, kamar ita kanta gwamnatin tarayya ta kai ƙara ne a yi mata fassara akan wannan tsari cewa shin ƙananan jihohi suna da 'yancin su ci gaba da riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a matsayin na jiha ita kanta gwamnati ce mai zaman kanta, sannan ƙananan hukumomi su ma wani ɓangare ne na gwamnati su ma masu zaman kansu.
To. Eh. Eh, abun nan. Mm. Gwamnati ne, eh, ƙwarai kuwa masu kansu.
To a kan me ya danganta ya kamata a ce gwamnatin jiha ta tursasa wa ƙananan hukumomi dole sun yi asusun a haɗaka, kamar yadda gwamnatin tarayya ba ta yi da jihohi, an bambanta.
Mm.
To suka nuna cewa akwai buƙatar kundin tsarin mulki, akwai inda ya nuna cewa ya kamata kowace wato ɓangare na gwamnati ya zama mai cin gashin kansa ne.
Mm. Haka ne.
Kuma da aka je aka yi wannan, aka je wannan kotu, nan da nan ba ɓata lokaci aka yi kotu ta yanke hukunci.
Aka yanke hukunci.
Kuma da ta ba da hukunci nan ta ba da umarni har ma ta ba da lokaci ce lallai kam a rinƙa tura kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa kai tsaye zuwa ƙananan hukumominsu.
Kai tsaye.
Sannan kuma ta ma ɗauki wani mataki ta ce lallai kam duk ƙananan hukuma kuma da bata yi ko kuma jihar da bata yi biyayya da wannan ba, nan ma akwai wata abin da doka ta akwai karya doka, nan ma akwai hukunci.
Mm. Mm. To.
To kuma duk da hakan ko da aka yi, akwai lauyoyi da yawa sun ta magana. Wasu zaka suna ba da bayanin cewa ai idan kotun ƙoli dama ta riga ta yanke hukunci, wannan ya zama doka. Ko da abin a ce babu shi, wani abu ne wanda ke ba sani, wani sabon abu ne.
Mm.
To da aka fara shari'a ya je kotun ƙoli. To duk irin hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, to daga ranar ya zama doka.
Haka.
Idan aka samu wani abu makamancin haka, to za a yi referring ɗin shi, wato za a kwatanta shi ne da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke.
Haka ne.
Da shi kuma za a yi amfani a ce ai wannan abun idan ba a manta ba akwai kesin da aka yi na kaza da kaza a lokaci kaza, kuma ga hukuncin da kotun ƙoli ta yanke.
Mm. Haka.
Da haka shi ma wannan abu ne, wannan yanayi da ake ciki kuma wannan matsala da ake ciki, to ga inda aka warware ta.
Mm.
Da haka hukuncin da za a yi kenan.
Mm.
To da aka je da kotun ƙoli tun da ta riga ta yanke hukunci cewa a ba da wannan 'yanci, to ya kasance babu kuma inda su jihohi za su ɗaukaka ƙara zuwa gaba. Sai dai wasu irin sarƙaƙiya da ke cikin tsarin wanda ke buƙata a ga cewa an ɗan bi su a hankali an warware su.
Mm. Mm. Haka.
Wani ko a lokacin abin da wasu lauyoyi suka rinƙa nunawa, duk da haka akwai sauran wasu sarƙaƙiya wanda ke su ma kuma ba mamaki akwai wani ɓangaren ma in ba sa ba an ƙara koma kotun ƙolin an ƙara neman wata fassara a kai.
Mm. Mm. To.
Akwai kuma wasu abubuwan da ke sai an zauna tsakanin su ɓangaren jihohi ɗin da kuma ɓangaren gwamnatin tarayya sannan za a ga an warware wannan abubuwa.
Mm. Haka ne.
To abin da ya shafi wannan kuɗaɗe, har sai da ita kanta gwamnatin tarayya ta ba da umarni cewa ko jihohi dai su ringa baiwa, ta ba da dama a rinƙa baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, ko kuma duk wata jiha da bata yi zaɓen ƙananan hukumomi ba za a riƙe kuɗinta na ƙananan hukumomin nan, ba za a bayar ba har sai jihohin nan, sai ƙananan hukumomin sun yi zaɓe.
Mm. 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 Haka ne.
Domin a kundin tsarin mulki bai da akwai batun wai riƙon ƙwarya ba ƙananan hukumomi.
Babu. Eh.
Shi yasa su kuma suka ce to a ƙa'ida ita kotun ta ce bata ma yadda, babu yadda doka ta ce a cire kuɗaɗen ƙananan hukumomi a tura ma wato shugabannin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi, sai dai zaɓaɓɓu.
Mm. Eh, babu. Haka ne.
Da aka ce to wannan kuɗi za a dinga ajiye su lokacin da wannan jiha ta yi zaɓen ƙananan hukumomi, to sannan za a bata wannan kuɗin.
Eh. Haka.
Wannan ɗaya daga cikin abin da san kula duk jihohin Najeriya waɗanda ba su yi zaɓe ba za ga suna ta ƙoƙari su ga sun yi zaɓuɓɓukan su cikin gaggawa.
Mm. Eh, a cikin gaggawa kuwa suke ƙoƙari.
Yanzu haka Wasu sun yi, wasu na shirin yi, wasu za su yi. Akwai wanda za su zaɓi ma a cikin wata mai zuwa, akwai wanda za su yi cikin watan Oktoba, wasu Nuwamba.
Haka ne.
Kusan da ga duk dai alamun dai wuraren da ba su yi ba suna ƙoƙari su ga cewa nan ɗan ƙalilan lokaci duk sun yi zaɓuɓɓukan su domin su kaucewa yawa wannan mataki da ake shirin ɗauka kansu.
Eh, sun yi. Wancan. Eh, haka.
To bisa ana ganin ko a yanzu kamar an samu wata fahimta ne tsakanin su jihohin da kuma gwamnatin tarayya.
To, da gwamnatin tarayya. Eh.
Shine aka zauna aka yi wani agreement, wato wata yarjejeniya ce aka yi cewa lokaci yayi da ya kamata na a ce an fara tura wannan kuɗaɗen zuwa ƙananan hukumomi, amma ba a aiwatar ba. To amma tunda an gano akwai wasu 'yan matsaloli wasu da ya kamata a ce an warware su, da aka yi aka yadda aka zauna aka tattauna, sannan aka yi agreement, wato aka yi ta yarjejeniya ta musamman tsakanin ɓangarorin biyu cewa an ba da daga nan zuwa watan Oktoba, wata kusan watanni 3 kenan za mu ci, kaga August, September zuwa October, cewa duk wannan matsalolin ko kuma wannan abubuwan da aka an warware su a wannan tsakanin, a fara ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye.
Haka ne. Eh. Eh. Haka. Haka ne.
Wannan ke abin da aka cimma kenan, kuma a yanzu haka za mu iya cewa akan wannan tsari ake.
Eh.
Yanzu kuma za mu sa ido mu gani cewa shin idan lokacin nan ya yi za a aiwatar da wannan tsarin 100% ko can za a ƙara fitowa da wasu damammaki, kuma za a ƙara fitowa da wata matsala ne, ba mu dai sani ba. To amma duk da hakan, duk da cewa su gwamnoni sun yarda kuma gwamnatin tarayya sun yarda an sa wannan hannu, akwai ta kanta ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi, wato abin da kira NULGE.
NULGE.
Eh, to wannan ƙungiyar ta ce sam ba ta yarda wannan abinci a wannan tsari da aka yi ba. Ba wata hujja za su ce ba za a fara tura ma ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye ba.
Eh.
Wanda ce har a yanzu haka ma tana zargin su kwamishinonin kuɗi kamar suka haɗa baki yawa da su da gwamnatin tarayya.
Eh. Su ne suka ƙulla wannan suka sami shugaba Tinubu har ya amince da wannan.
Eh, su da suna tunanin kila ko ba mamaki da su kwamishinonin kuɗin nan da wasu daga cikin manyan makarabai na tarayya aka haɗa baki aka nuna cewa akwai wasu matsaloli, aka nuna cewa a ƙara wannan lokaci saboda wasu dalilai ko kuma wasu amfana da suke yi.
Eh, to da yake zargi ne. Eh, haka. Eh, wanda ya sa a ƙara. To ga wani bawan Allah yana kan waya yanzu wanda dama muna ta ƙoƙarin neman shi, amma yanzu cikin ikon Allah. Kana jin mu? Eh? To. Eh, ba ma jin ka sosai ne. Amma dai eh, na muna jin ka, muna jin ka, baya ƙara ne. Yauwa to. Yauwa. To amma ina jin za mu ji ka yanzu da cikin lokaci kaɗan. Yaya, kana jin mu yanzu?
Ina jin ku.
Yauwa. To, Malam Usman Yahaya, kaman yadda kake kai ɗan siyasa ne kuma kana da masaniya akan siyasar ƙananan hukumomi. Kana dai bibiyan abubuwan da suka faru akan abubuwan da suka faru tun lokacin Jonathan har aka zo shugaba Buhari, har aka zo kan wane Umaru Musa Yar'adua, har aka zo kan Buhari, sannan aka zo kan shugaban ƙasa na yanzu, shugaba Tinubu, kafin a samu maslaha a je kotun koli a kawo wannan al'amari. Ganin yadda su ma yadda ƙananan hukumomi ya kamata a ce suna cin gashin kansu, domin kamar yadda federal government ko kuma gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi suke da matsayi a kundin tsarin mulki na demokaradiyya, su ma majalisun ƙananan hukumomi suna da irin wannan daman na walwala da 'yanci da cin gashin kai. To kuma kwatsam sai muka ji mun waye gari a yau da wani labari da ke cewa gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu ta baiwa ta ƙara ma wa'adin tsawaita wannan dama har tsawon watanni 3. Ya ka dubi wannan al'amari?
To gaskiyar magana shine dama ita duk doka idan aka yi ta ko kuma idan kotu ta yanke hukunci, ana ɗaukar hukunci wanda zai aiwata a lokacin da ake son aiwatar da shi. Kuma za a ga cewa a cikin ita hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, bata ce yau gobe a fara ba, amma ta ce suna da 'yancin a biya su kuɗin su daga gwamnatin tarayya yadda kowa yake samu su ma su samu. To saura da biyu abubuwan da ke ƙasa kan yanke wannan hukuncin shine kuɗaɗen ana tura su zuwa cikin aljihun gwamnatin jihohi, kuma gwamnatin jihohin nan su ne kaɗai za su ba da haɗin kai yadda wannan doka za ta yi nasara. To in ka duba sama da shekara aru aru gwamnatin jihohi su suke karɓar wannan kuɗi su zauna su tuttura su wuraren ayyuka. Saboda haka ga baki ɗaya akawuntin nasu na wannan joint account da ake an riga an yi dama-dama da shi. Idan ka ce za ka fara tura kuɗi zuwa cikin ƙaramar hukuma, wasu ƙananan hukumomin ma ba su da akawuntin da za ka je ka kai musu wannan kuɗin ka ajiye. Na ɗaya kenan. Eh, ina gaya maka yadda gwamnonin suka yi mikin, ba wani akawunt ɗin ka san ko.
Ƙananan hukumomin ne suka amince za su suka yi mitin
Suka buɗe su da kansu ba.
Suka buɗe su da kansu ba.
suka buɗe ba. An buɗe da sunansu, amma kuma gwamnoni ne suka tilasta ƙarƙashin kwamishinonin suke da suna kwamishinonin ƙananan hukumomi.
Kuɗi.
To kuma gwamnonin nan sun yi amfani da cikin bajet ɗinsu da kuɗaɗen nan na ƙananan hukumomi, sai suka shiga abin da ake nuna kamar joint venture, wato haɗaka. Sai a ce ƙananan hukumomi za su kawo kaza, za a kawo kaza, za a gina kaza, za a yi kaza.
To.
To kaga irin wannan abin da aka riga aka sa suka sa hannu a kai, dole sai an tsaye da shi, an dakatar da shi. Shi wannan haɗakar da aka shiga tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi.
Magana ta uku kuma shine ya kamata a ce dama kowace ƙaramar hukuma da za a yi abin da ita ya kasance cewa ƙaramar hukuma ce wadda take zaɓaɓɓiya, wadda yake tana cikin turbar demokaradiyya, ba caretaker ba. Domin caretaker kaga still dai an koma gidan jiya kenan.
Haka ne.
To in ka duba daga yanke hukuncin nan da ita wannan kotun koli ta yi, jihohi da yawa yanzu suna ƙoƙarin su ga sun aiwatar da zaɓe ko da wani iri ne ma, domin a samu shugabannin ƙananan hukumomi wanda suke an zaɓe su. To kaga wannan an samu ci gaba kenan. Idan an zaɓe su, to su ne waɗanda za su fara karɓan komai daga gwamnatin tarayya, kuɗi ya zo gurin su.
Haka ne.
Amma yanzu duka caretaker ne, duk inda ka je Najeriya kashi 99 caretaker ne. Cikin daga ran da wannan kotu ta yanke cewa ba daidai ba ne a ba da kuɗi ga wanda suke caretaker da kuma a riƙa ba kuɗi zuwa jiha. Dan ma sai an ba da kuɗi zuwa jiha ne za ta rarraba, ko caretaker ɗinsu ne ko wane ne su rabawa. To amma yanzu an ce idan ba zaɓaɓɓe ba ne kai, ba ma za a baka kuɗin ba. To kaga gwamnoni yanzu shine suka nema gurin shugaban ƙasa, suka ce to mu kuma muna ƙoƙari mu kawo demokradiyya cikin ƙananan hukumomi. A ba mu lokaci domin mu haɗa zaɓe, a zaɓi sababbin ciyamomi da kansiloli wanda za su ci gaba da riƙe wannan ƙananan hukumomi kamar yadda doka ta ayyana. To ni ina ganin dole ne shugaban ƙasa ya ɗan dakata gwamnoni, an san za su sami yadda suke so, za su amfani da kuɗin na wannan watannin, amma zai ba su dama su yi wannan zaɓen da ake so su yi, kuma zai ba da dama duk wani haɗaka da ke tsakanin gwamnoni da ƙananan hukumomi a yanke shi. Kuma duk wani azarbaɓi da wani gwamna ya yi akan kuɗin ƙaramar hukuma zai ƙoƙari ya tsayar, domin ya san cewa nan da wata 3 komai zai tafi. Amma in ka ce yanzu nan ka yanke, kuma sun riga sun saka kansu a wasu abubuwa, gwamnoni za su zo su riƙa kawo dalilan da za su kawo cikas. In ka duba ko ta jiha da gwamnan ya saka ciyamomin gabaki ɗaya suka ce ba sa son abin da doka ta yanke akan a ba su kuɗi. Suka ce su sun yarda da gwamnan su, ba kowa ba ne Oyo State. Sun yarda da gwamnan su zai iya komai, zai ba su kuɗin su, saboda haka ba su yarda ma da hukuncin da aka yanke ba.
To. A'a.
To kaga saboda caretaker ne a gurin ƙwarai kuwa. Abin da suka yi kenan kwanakin baya, suka rubuta takarda suka ce ciyamomin ba su yarda da wannan hukuncin da aka yanke ba.
To, Malam Usman Yahaya.
Wanda kaga ya nuna cewa suna da eh?
Na ce Malam Usman ya kana sane da wani yunkuri da wasu 'yan majalisa ko wani ɗan majalisar wakilai na tarayya ya yi na ganin cewa an samu hukuma mai zaman kanta na zaɓen ƙananan hukumomi, amma ba ta kasance na tarayya ba, na ƙananan hukumomi kawai a yi, domin ya ce a cewansa hakan ne saboda ya ce idan dambu yawa baya jin mai, yana ganin hukumar zaɓe ta ƙasa aiki ya mata yawa, yana ganin ba za ta iya gudanar da zaɓen jihohi da 'yan majalisa da na shugaban ƙasa, da saboda wasu yanzu kaga wasu zaɓuɓɓukan da ta yi gudanar har yanzu ana kotu ana ta bugawa.
Eh, eh,
To kana ganin cewa kuma ƙananan hukumomin suna da wajen 700, sai suna ganin cewa kamata ya yi a sami independent, wato wani independent amma na jihohi daban da wancan na tarayya. Kar dubi wannan shawara da suke ƙoƙarin bullo da shi.
eh, wannan gaskiya ba ma daidai ba ne. Domin a yanzu a yanda muke zaune, ita wannan hukumar zaɓe ta Najeriya tana da ofisoshi a duk ƙananan hukumomin da ke ƙasar nan. Idan ana karɓar result na zaɓen shugaban ƙasa, ba su suke na gwamnoni ba? Su suke na gwamnoni, su suke na 'yan majalisa. To kaga kuwa abin nan da suke yi a ƙananan hukumomi suke da ofisoshi, suna da abin da ake cewa resident electoral officers, EOs kenan, a cikin kowanne ƙaramar hukuma da ke Najeriya.
Haka ne.
To EO da ke yanzu kamar nan Abuja ba ita ce take yin wannan zaɓen ba?
Eh, haka ne.
Ba suna yi ba? To ai abin da suke amfani da su ba wani ƙari ba ne da wuce kawai wanda zai declaring a state shine za a ajiye sabo.
Wanda kuma suna da resident electoral commissioner na state. Kuma ka duba ka gani fa, duk abubuwan da ake amfani da su, wato rajista na INEC ne ake amfani da su.
Haka ne.
Ba wani abu sabo da za a kara. Abin da za a kara kawai shine lokacin zaɓe za a saki kayan aikin zaɓe, a je a yi zaɓe. In dai har so ake yi a yi wannan hukumar da take da experience da take da shi, wanda ta taso tun daga FEDECO zuwa electoral zuwa NECO zuwa gashi yau sun zo INEC, waɗannan suna da ƙarfi kuma suna da experience wanda za su zo su yi wannan zaɓe. Abin da kawai za a yi, watakila dole ne dama ɗan ƙara kuɗaɗen da za a kashe wajen abu. Kaga suna da card reader, suna da menene, a kan kowane ward ne suke da shi a Najeriya. A kowane akwati suna da waɗannan abubuwan da ake duba, suna da rijista na kowane akwatin Najeriya. Saboda kaga ashe suna da kayan zaɓe, duk abin da za a yi a Najeriya dama su suke ba da jihohin dama.
Haka ne.
To idan an yi niyya an ba su, abin da za su yi kawai shine za su ɗan ƙara ƙaimi wajen gyara rajistocinsu, wajen wasu kayan aikin da za su yi. Kuma abin nan na gaya maka ba wani ƙarin abu za a yi ba. Dama can ana zaɓen gwamna, ana zaɓen ɗan majalisa daga local government, daga ward ake zaɓen shugaban ƙasa, daga akwati ake zaɓen shugaban ƙasa. A nan za a ƙirga, a nan za a yi, kowace jam'iyya za ta kawo, za a kawo presiding officer, duk abu ɗaya ake yi. To ba wani abu sabo da za a ce, in dai kawai ana sa a kashe kuɗin gwamnati, wanda kuma yanzu so ake a rage tsadar gwamnati. So ni ina ganin ba wani dalilin da wani zai zo ya ce wai INEC a biya mata yawa ba za ta iya ba. Tana da hali, tana da aiki hanyar da za ta yi, kuma za ta iya yi, domin tana da ward ake yi, daga ward ake, daga akwati ma, ba wai a ward ba, daga polling unit. Polling unit nan kuma INEC ce take yin sa, INEC ce ta ware polling unit da ke ƙasar nan duka.
To Malam Usman Yahaya.
So kuma tana iya raba kayan aikin shugaban kasa ne sa na rana ɗaya. Kuma wasu jihohin ma ana iya raba a yi wannan lokaci, a raba 10 a yi, a raba 10 a yi, duk za su iya. Bare ma za su iya rana ɗaya.
To alhamdulillah. Malam Usman Yahaya, muna godiya.
Masha Allah.
To mun gode. Malam Aminu Dahiru, kaji yadda ya ɗauko zancen tiryan-tiryan har ya kawo aya, inda na ga cewa ya kamata kai ma ka yi bibiyan abubuwan da ya faɗa domin ka ɗan yi sharhi akan abubuwan da ya faɗa.
To kaga kusan magana da ya faɗa haka take, tana kan layi kuma tana kan tsari kuma tana kan wato gaskiyan ainihin abin da ke faruwa. Na daidai kamar yadda ya faɗa, su kansu asusun ƙananan hukumomi ma ba sa cikin hayyacinsu, babu su. Kaga kuma a tsari ka san inda banki yake. Yau idan aka ce akwati, aka ce wannan asusun ajiya ba daidai yake ba, na daidai akwai wanda ma kuɗin ma ko an tura ba za su shiga ba.
To.
Akwai kuma wanda yake kuɗi da an tura, akwai asusun da yake za ga yanayin inda tsarin da yake ciki in ba yana lafiya lau ɗin ba, za a tura kuɗi, kuɗin kuma su makale.
Su makale saboda Saboda babu wani abu.
Kaga ba za su iya fita ba. Eh, Yawwa, to duk irin wannan matsalolin, to ina ganin dai a cikin wannan watanni ɗin kamar yadda na faɗa ɗin ɗazun, ya kamata duk wasu ƙungiyoyi da kuma duk wasu masu ruwa da tsaki sai su sa ido domin a tabbatar cewa duk abin da ya kamata jihohin su sun yi cikin watanni ukun nan, kuma ya kasance idan lokacin na an aiwatar da wannan tsarin, an magance idan account ɗin da wasu ƙananan hukumomi ba su da hito su gyara account ɗinsu.
Haka ne. Haka ne. Haka. Haka ne.
Sannan duk wani abu da ya shafi tsarin da za a ga cewa aikin ya sauƙaƙa, to nan ma duk a yi su a kammala. In ya so nan da watan Oktoba kuma kada a zo da wani labari na daban ko kuma a ƙara kawo wata hujja ta daban wacce za a fake da ita. To kaga idan ta wannan na ganin 'yan Najeriya ba lallai ba ne su yi na'am da ita, musamman ganin suna ganin cewa wannan kamar wata dama ce aka samu, ba wai su shugabannin ƙananan hukumi kawai abin da ya shafa ba.
Suka samu.
Wannan kusan dama ce ta al'umma da ke yankunan karkara, musamman ganin da mun san cewa ita ƙananan hukumomi kusan yankin ƙananan hukumomi su ne dama suka fi kusa da talaka.
Haka ne.
Idan ya kasance ƙaramar hukuma ta gyaru, to ina ganin wasu abubuwa da yawa za a magance su. Rashin irin talaucin nan da yawa da kuma rashin ayyukan yi na ci gaba, rashin tsaro, duka za a samu sauƙin wannan.
Duk za a magance.
Duk lokacin da aka ce ƙaramar hukuma tana fitar da wasu kuɗaɗe, tana yin aiki kullum, ciyaman yana da yancin da zai amfani ba da approval na miliyoyin naira. Amma yanzu ka duba yawanci za ka kantomin nan ma za ka idan ka ga irin abin da suke, idan ka je ƙwarba ina ga aka baka ma kantoma za ka ce baka so.
Eh, saboda kuma fitinan da zai ke kansu.
In ka gaba An
Takura su, an matse su.
Eh, amma kuma a waje mutane ba haka suke gani.
Eh, a dama tunda yana shiga mota yana sa goge kaya ya wanke ya goge.
Haka magana To an bar shi ne da dan abin da ba a rasa ba. Mota zai hauta kuma yana da ofis.
Wato dai je ka ka mutu kenan.
An mihi a riga mai kan turuwa. Eh, an maturin je ka mutu.
Haka ne.
To haka abin yake. Sai ka ɗauka kamar ciyaman yau zaka je ka ga ciyaman Chairman kawai ɗauki biron shi, ya ɗauki ɗan green biro ɗin nan kawai dan da ya ce ga kwangila ba ka je ka yi.
Eh. Eh.
To abin ba haka ba ne. Shi ma sai dai duk abin da suke so tattara su rubuta su tura jiha.
Haka ne. To.
Daga can jiha ne za a yi musu wasu abubuwan.
To bari mu ɗan dakata, mu ɗan shakata, mu dawo sai mu karasa maudu'in na biyu wanda yake shi ma yana da muhimmancin gaske. Wani maudu'i ne da ya shafi rayuwar al'ummar Arewa. A jama'a, bari mu ɗan masu kallon mu ku ɗan yi haƙuri mu ɗan shakata na 'yan daƙiƙoƙi kaɗan.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce, ba wai na gwamnati ba ce ba. Ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business, muna muku marhabin lale da dawowa a cikin wannan majalisa. Majalisa ne ta 'yan jarida, inda kuma wasu suke fashin baki akan al'amuran da suka ke wakana da ya shafi ci gaban ƙasar nan. Bari mu shiga maudu'in mu na biyu. A kwanakin baya ne muka ji ofishin mataimakin shugaban ƙasa yana ƙoƙarin shirya wani taro, taron nan na masu ruwa da tsaki, taron nan na masu faɗa aji, taron nan na shugabanni na al'ummomin jihohin Arewa 19, kuma ana so a tattauna abubuwa ne da suka shafi matsalolin wannan yanki da kuma me ya kamata ne a baiwa wannan kwamiti ko kuma wannan taro shawara ta yadda za a fidda a'i ga rogo, ganin cewa an sha taruka na tabbatar da ci gaban wannan yanki na Arewa, amma abin dai kamar ba a sami bakin zaren ba har yanzu. Kana ganin wannan karan kila za a iya samun nasara, Malam Aminu Dahiru?
To muna fatan a samu nasara ɗin, duk da cewa na san da yawa mutane idan an magana a samu nasara ba kowa zai da za a samu ba. Kuma wannan babban abin da ya sa saboda an san cewa irin wannan taruka an saba yin su.
Saboda me kake ganin suke? An saba ruwa
An saba idan an yi su ba a wato da ka an yi su kamar taro ne na masu shan shayi.
na shayi kawai.
Eh, idan an taru dai an yi yauwa, da ka an yi an watse to shikenan an manta da abubuwan da aka tattauna.
Wato an saba yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Wato ba za a gani a ƙas ba.
Eh, to amma yanayin da abubuwa suke zafi a wannan karan, na ɗaya abubuwa da yawa sun faru wanda ba taɓa tunanin za su faru ba.
Eh, haka.
A Najeriya na ganin ba taɓa samun lokacin da al'ummar ƙasa suka fito suka yi bore ba.
Duk da yake dai wasu ba su fito ba.
Kuma eh, amma duk da hakan ka kula ai an fitan.
An fita wasu jihohi da yawa, amma kuma jihohi da yawa ba su fita.
Eh, musamman matasa. Eh, eh, to idan amma in ka kula in banda wata zanga-zanga da aka yi na lokacin da aka ƙara kuɗin mai na subsidy tun lokacin zamanin gwamnatin Jonathan.
Musamman ma jihohin Arewa inda za a shirya taron. Eh, eh, eh,
Ai ina ganin ba taɓa wata zanga-zanga ta tada hankali irin wannan ba. Kai ko waccan ma ba za mu ce ta tada hankali kamar wannan ba.
eh, eh, eh,
Tunda a waccan an san ga dalilin da yasa aka yi wannan, kuma abu ne wanda ke an haɗa kai an yi shi.
eh,
Wannan karan kuma mutane sun fito da zafin su kuma suna cikin wani ƙunci ne na rayuwa.
eh, haka. Eh, haka ne.
Wancan kuwa in ta sha bamban wani abu ne aka furta za a yi. Mutane suka fito domin kada a yin.
Eh,
Wayannan ko mutane suna cikin masifar ne.
eh, ƙwarai kuwa.
Masifar ta ƙi cinyewa.
Haka ne. Haka.
Sai ga cewa fa to ba su da wata mafita illa dai su fito a yi wato a yi kare jini biri jini.
Haka ne.
Abin da ake cewa kare jini biri jini, to haka 'yan Najeriya suka yi.
Eh,
To kaga abin akwai takaici, akwai ban tsoro.
haka.
Duk lokacin da aka ce ƙasa wato talaka sun fara bore, to akwai haɗari saboda komai yana iya faruwa ga gwamnati.
Haka ne.
Dan ma sa'ad da aka samu wannan a zanga-zangar ta zo, akwai wasu abubuwa da yawa suka dinga faruwa ita kanta siyasar duniya ɗin ma, ba wai Najeriya kaɗai ba.
Eh, haka ne.
Daidai lokacin da wannan abin ya faru, ita kanta ƙasar Amurka tana cikin rikicin siyasa.
Eh, haka ne.
Shi shugaban ƙasan Biden yana fama da corona, yawwa, duk ta kansu suke yi.
Eh, ƙwarai yana da nashi, suna ta kansu ne.
Sannan kuma ita kanta Birtaniya da ta rene mun su ma sun shiga cikin makamanci irin haka, su ma tarzoma ake masa, hankalinsu ya koma can.
Eh, matsala ƙwarai kuwa. Eh, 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 da ake.
Sannan kuma ita kanta ƙasar Rasha kaga halin take ciki ta da Ukraine.
Eh,
Sannan su kansu kusan kuɗin Middle East za ga cewa rigingimu sun ta yawa.
a nan ne ma fi saboda rayukan jama'a da ake ɗauka kullum.
Za ga cewa to za ga da attention wato hankali duk ya tafi, kusan ko'ina suna tasirin matsalar.
Eh, to shi yasa ma a nan Najeriya.
To yasa sai aka ɗan samu sauƙin abin, aka yi abubuwan aka kammala, amma duk da haka dai abin ya yi tasiri domin ƙasashen duniya sun gani, sannan kuma 'yan Najeriya sun ga abin da ba su tunanin zai faru ba.
Haka ne. Haka.
To wannan na ganin ɗaya daga cikin abin da ya sa kuma ka kula wannan zanga-zangar ma ta fi ƙamari a arewa.
Haka ne ƙwarai.
Kuma ba wani abu ne ya sa ba, idan muka kula wato yanayin talaucin da ake fama da shi na arewa ya fi ƙarfi.
Eh, ya shiga cikin ya yi ƙwarai kuwa.
Sannan kuma rashin tsaron nan ya fi tsafi a arewa.
Eh, to ai shine ma ya haifar da wancan rashin tsaro.
Sannan eh,
In ka zuwa za ka yi nazari sai ka cewa duk matsalolin Ai sun tattaru ne a ƙarshen su, inda da tsaro ai za a samu dama dama.
yawwa, Shine za a ce kusan kamar shine ginshiƙi.
Tunda za ka fita zan fita mu je mu yi harkokin kasuwanci ko sana'an da ka sani.
Yawwa, to kaga abubuwa suka haɗu suka yi yawa, sannan kuma ga rashin ayyukan yi shi kan ya yi tasiri arewa.
Kaga ai yawa. Yawa ya ƙaru.
Abubuwa matsalolin arewa da suka haɗu suka yi yawa sosai.
Ga kuma yara da muka yi sakaci suka buge ga shaye-shaye.
Ga yara sun yawa ba yau shaye-shaye duk kusan arewacin Najeriya, rashin karatu, rashin ilimi, kusan taɓarɓarewar al'amura da yawa sun yawa a arewacin Najeriya.
Babu tarbiyya, rashin fara arewa.
To ina gani a ɗaya daga cikin abin da ya sa su kansu wato manyan arewan suka ga cewa muddin aka tafi a haka fa, to fa abubuwan ba su haifar da ɗa mai ido ba.
Haka ne.
To ya kamata a nemo wata mafita.
Haka.
Kuma mafitan nan ba mutum ɗaya ne zai samu ta ba, ba mutum biyu ba.
Eh, haka ne.
To dole sai an haɗa hannu ga duk masu kishin arewa.
Eh, haka ne.
Sai a zauna a tattauna a gano mecece matsalar kanta.
Haka ne.
Idan aka fahimci matsalar aka fito da ita, sannan sai a fara tunanin to menene maganin matsalar.
Haka.
Idan aka fahimci maganin ta, sai a ga to ya za a aiwatar da wannan maganin domin a ga cewa wannan ciwon ya warke.
Eh, eh, ƙwarai kuwa.
Na ɗaya kuma kamar shi mataimakin shugaban ƙasa a matsayin na kusan za mu iya cewa yanzu babu kamar shi a arewa. Tunda shine mataimakin shugaban ƙasa kuma shine jagora kuma shine ya fito daga arewacin Najeriya.
Haka.
To kaga dama shine mutumin da ya kamata ce ya jagoranci wannan taro, kuma shine wanda ya kamata ce ya shirya wannan taro, shine kuma wanda yake da ƙarfin da zai gayyatar kowa da kowa ya zo arewacin Najeriya.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
To kaga idan aka zo aka misali aka haɗa ƙwararrun mutane suka zo, sannan aka samu masu kishin yankin arewa, sannan masu ƙarfin tattalin arziki, sannan kuma aka samu masana su ma suka zo, sannan aka samu sarakunanmu, malamai, 'yan siyasa, manoma, kai kowane ɓangare duk 'yan kasuwa duka a same su.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Duk a zo a zauna gaba ɗaya.
A tattauna.
Kai duk wanda aka san cewa yana da muhimmanci, yana da irin gudunmawar da zai iya bayarwa.
A gayyace shi.
Walau dai irin ta fatar albarkacin baki, ya ba da shawara da ya kamata a yi, zai ba da shawara mai kyau, ko kuma zai ba da wata gudunmawa da ta kamata, to ya kamata a gayyace shi a zo a zauna.
Haka. Haka ne.
Kamar yadda shi kai mataimakin shugaban ƙasa cewa bai kamata ce talauci ya sami gindin zama a arewa ba, kuma hakan ne, amma ya samu gindin zama yanzu.
Haka ne.
Talaucin yana nan, ba ma gindin zama ba, ina ganin har kan zama har kan zama ya samu.
Har da kujerar, har da gadon zama.
To ya riga ya yi katutu a arewa, halin da ake ciki kenan.
Eh, eh.
To ina ganin akwai buƙatar su mutanen da aka gayyata su zo wannan taron su yi wa Allah, sannan kuma su tsoron Allah, su iya nasu su ba da tasu duk gudunmawar da ta kamata domin a ga cewa yankin arewa wannan ya fito daga cikin wato ƙangin da ya shiga.
Haka ne. Haka ne.
Don gudun domin idan tafiya tafi haka, to ba a san halin da yankin arewa zai koma ba.
Haka.
Wani ke kuma shi arewa, yankin arewa wannan shine zuciyar Najeriya.
Kuma zai shafi kowa.
Kowa zai shafa. Kusan za mu iya cewa kamar abin da Bature ke cewa time bomb, time bomb.
Eh, ake zaune a kai ba.
Eh, to kamar muna zaune akan wani abu ne mai fashewa.
Nakiya mai ɗauke da gumbar bala'i.
Na kiya cewa za ta yi tarwatsewa. Eh, idan ba a yi hankali ba, to idan tarwatse din fa, to uban kowa ma su shafe shi.
Eh. In ta tashi za ta tashi da kowa ne. Haka.
Ba wai wane da wane ko talaka ne abin zai shafa ba, to kowa sai abin ya shafe shi. To ya kamata a yi ƙoƙari a ga cewa an cire wannan nakiya da aka ɗana ta, to a ga an kwance ta, an mutsike ta ma, a gama an ɗebe ta ma an je an zuba ta a teku.
Eh, ƙwarai. Ba ta da wani tasiri.
Eh, tunda ba ta da amfani. A ga cewa yankin nan na arewa kamar yadda aka sani a can baya shine kusan tushen gina Najeriya ma gaba ɗaya.
Haka ne.
Muna da albarkatu da yawa waɗanda ke da aka mai da hankali zai taimaka a samu ayyukan yi, domin shine kusan babban Ummul abaisin matsalolin nan.
Haka ne. Haka.
Na ɗaya dai kasance tsaron nan ya samu, an biyo hanyar da za a samu tsaro a cikin ƙasa, na ɗaya kenan. Sannan kuma sha'anin ma'adanai da muke da shi a arewa, an bi tsarin da za a bi a ga cewa an fara haƙar wannan ma'adanai, an fara cin gajiyar su kansu.
Haka ne.
Sannan harkar noman nan a ce an bata kula ta kamata. Da noma kaɗai idan misali a cikin arewa wato za a bashi kula ta kamata, to zai bunƙasa tattalin arzikin arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Eh. Haka.
Sannan idan muka ɗauki batun harkar ma'adanai ɗin nan ita kanta, ita ma kanta kusan kowace jiha akwai ita kanta harkar ma'adanan nan, ita kanta isa ta riƙe arewa ta kuma ta riƙe ma Najeriya gaba ɗaya.
Gashi nan kowace jiha ko akwai. Haka ne.
To kaga muna da abubuwa da yawa, harkar kasuwanci ma kanta. Kaga yadda inda ake kasuwanci a jihohin kamar irin su Kano, irin yawwa kasuwanci ake na zamani wanda ke shi kanshi wani alfarma ce.
Musamman ma kasuwanci na zamani. Eh, ƙwarai.
Sannan kai hatta yawan jama'a ma da arewacin Najeriya yake da shi, wanda ke ita kanta wai yawan mutane shine kasuwa. To ita kanta ba ƙaramar albarka ba ce, yawwa.
Kasuwa ba tara rumfuna ba. Eh.
To wanda ke duk ya kamata a ce irin wannan abubuwan da muke da su arewa an yi amfani da su, an ci gajiyar su arewa, ba ma arewa kaɗai ba, an ci gajiyar su a Najeriya ma kai har ma da Afirka da ma duniya gaba ɗaya.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Muddin inda za a bi da su hanyar da ya kamata, kuma za a kyautata su, sannan kuma za a ba su kula da ta dace, to ina ganin su kansu za su farfado da yankin arewa, kuma sannan za su taimaki yankin arewa, sannan za a je kuma duk inda ba a yi tunani ba yankin arewa zai kai kansa da ga cewa an samu ci gaba.
Haka ne. Haka. Haka ne. To muna cikin ga Usman Yahaya ya dawo domin ya ƙara bayani ya sharhi akan wannan maudu'i na biyu da muke tattaunawa akai. Malam Usman Yahaya, kana tare da mu?
Eh, masha Allah.
To ganin cewa mun shiga maudu'i na biyu wanda muke tattauna wani yunkuri da ofishin mataimakin shugaban ƙasa ya shirya wani taro na jihohin Arewa guda 19, ko yake shirin shirya wannan taron domin lalabo hanyoyi mafita dangane da matsalolin suke damun Arewa.
Na'am.
Da za a tambaye ka a matsayinka na ɗan ƙasa, ka ba mu shawara ko ka ba wannan ofishin mataimakin shugaba shawara yadda za a samu mafita ta yadda da ƙarshe kowa zai ce gwanda da aka yi.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya babbar magana ɗaya shine shi dai shugaban ƙasa, Mataimakin shugaban ƙasa, gaskiyar magana shine ya yi gwamna a cikin jihohin arewa wadda kuma ita ta samu matsala sosai sosai a cikin ɗan wannan lokaci na tashin hankali da kuma talauci da abubuwa da mutanen garin suka samu saboda wannan tashin hankali na a jihar Borno.
Mataimakin shugaban. Jahan.
Kaga jihar Borno ita ce inda aka samu wannan tashin hankali na na 'yan Boko Haram, wanda kuma daga nan abubuwa da dama suka shishigo da wanda suka kawo talauci, suka kawo rashin ilimi, suka abubuwa da dama.
Na farko.
Shi kuma ya yi gwamna shekara 8 a gurin. Kamun ya gwamna shekara 8 kuma dama shi mutum ne wanda yana tare da mutanen ƙasarsa lokaci da dama. To abin da yake faruwa yanzu, a matsayinsa na gwamna ya samu abin da bature ke cewa experience. Wato ya ga hanyoyi, ya ga abubuwa wanda ke kawo talauci da koma bayan jiharsa a taƙaice, wanda kuma shine ya shafi sauran jihohin arewa.
Haka ne.
To babban magana ɗaya a nan, duk wani ɗan arewa ko me za ka buya ka ce ko me za ka zo ka faɗa, abu biyun nan dole ne mai magana ta. Na farko, abin da ya yi mana katutu a cikin arewa ya kawo mana babban problem shine almajirci.
Da me da me? Almajirci.
Mutanen almajirci, mutanen arewa mun rufe idanmu.
Tsarin neman ilimin ne, tsarin neman ilimin ne koko riƙon su kai kashi da hukumomi suka yi matsarin?
A'a, almajirci irin wanda ake yi, yanda aka mai da abin ya zama wato mai da yara su zama wani abu, wato abin da bature ke cewa child abuse.
To,
Abin da muka mai da almajirci kenan yanzu. Ba karatun ake nema ba, a'a, an tura yaro ne wancan gari a cikin gari.
me yasa ka ce ba karatun aka yi ba? Kana da misali da zaka bayar domin masu kallon mu su ji?
To yanzu duk inda ka shiga a cikin ƙasashen arewa za ga cewa yaro ɗan shekara 4, 5 ka raba shi da uwarsa, ka ce ka haɗa shi da wani a wani gari ya je ya zauna a ƙarƙashinsa, ka tara masa irin wannan guda 10, 20, 30, 50, ka ce ya kula da su a cikin wannan murar da ake ciki. Kai kuma ba abin da kai kawai sai roba da kai ka ɗinka mashi riga, ka ɗauko roba ka bashi. To shin mutanen da ke cikin garin ta suke ci da kansu? Bari shi da zai zo ya fita. Kaga yanzu ɗauki gari kamar inda nake da masaniya sosai, irin garin birnin Kano. A lalace idan almajiri 1000 suka shigo a cikin Kano a sati, ba za ka samu sama da 50 wanda suka samu ilimin kuma suka samu abin da za su yi ba, wanda mai bi za su je su zauna cikin kasuwa ana ajiyar su abinci da wane ne, har su zauna yan kasuwa su ajiye su ne musu jira, daga nan har su samu kuma wani mai sana'a ya sa su a hanyar sana'a. Sauran guda 95, 90 ko kuma 950 za su kasance cewa suna watan gari ne a cikin gari, sai abin da suka samu. Daga nan su zamanto cewa ba su da tausayin kowa, don kowa bai ji tausayin su ba. Kaga an kawo mai an tara yan daba. Duk wannan rigingimin da ya faru a cikin Kano, kar ka cire wani abu, wannan abin shine Ummul abaisin abin da yake ciki.
To me yasa ita hukuma, tunda a matsayinsu na 'yan ƙasa suna da 'yanci, malamansu na Allah nan suna da 'yanci su amfana da dukiyar ƙasa, almajiran nan suna da amfana su ci riban ilimin da suke yi su amfana.
Na
Me yasa hukuma ba za ta shigo ba domin daidaita al'amarin? Dan na san akwai wasu gwamnatocin jihohin Kano a baya sun yi ƙoƙarin su daidaita al'amarin, amma abin ya ci tura.
masha Allah, shine maganar da nake so. Shine maganar da nake so in kaga lokacin Jonathan ya kwatanta yin irin wannan almajiri school din. Amma ai mutanenmu na arewa ne suka wofantar da wannan magana, suka lalata ta. Sannan gwamna Shekarau, ina kai ka gwamna Shekarau lokacin,
A suka wata a birnin Sokoto fa, tushen Shehu Usmanu, aka kaddamar da wannan shiri.
ina kai ka yi to, amma kaga daga baya me aka yi? Gwamnoni nawa ne suka sa hannu a cikin wannan abu?
Ita kanta jihar Sokoto kana nufin bata ɗauki matakan da ya kamata ta ɗauka ba?
Bayan ba 'yan arewa ne suka ɗauki mulkin ba? Bayan Jonathan ya tafi, ba 'yan arewa ne suka ɗauki mulkin ba? Sun ɗora wani abu akan abin da ya bari? Abin da nake kai ka a Kano, Shekarau ya kawo tsangaya program.
Eh, to ai shine ma wannan abin da ake ce yawa blueprint ɗin jihar Kano ne ya ɗauka ya kakkaɓe ya inganta shi ya mika ma Jonathan.
Ina gama lokacin da yake minista shine ya kawo wannan. To wannan abin da ya kakkaɓe ya kawo, maimakon sauran gwamnonin arewa su ga cewa wannan wani hanya ce da aka kawo da taimaka musu, sai suka yi biris da wannan abu. Lokacin da aka tashi, shi El-Rufa'i gwamnan Kaduna wanda ya sauka, in ka tuna akwai ya taɓa kawo wata manufa irin wannan da za a hana almajirci. Gwamnonin nan ba su ba su haɗin kai ba, saboda me? Saboda suna tsoron maganar da wasu mai na cikin gida suke yi, wanda su suke ganin ma ita bara addini ce. Idan ka cire bara, Mutane ba za su ba su, in ka ce malaman su ba za su yarda da su ba, saboda haka ba za su samu supportin mutane ba. Sai siyasa ta zo ta danne hakkin da yake na jama'a akan gwamna, wanda an san zaɓar ka aka yi, an san sai ka je za a zaɓe ka, amma wani lokacin sai ka zama sai ka tankwara ka yi dole dan ka gyara. To yau almajirci shi yake kashe arewa. Duk mutumin da zai ce maka yau duk mai zuwa yana satar mutane, yana satar shanu, ba Fulatani ne, ba wani yare da ke wannan. Kuma wannan da suke yin wannan da kake gaske yi, ai in ka zo yanzu sauran garuruwan kaga cikin yara bakwai, a cikin yara 10 za ka ga cewa bakwai 'ya'yan Fulani. Saboda me? Ba a wayar da su ba, ba a yi musu abin da ya kamata ba su san cewa wannan abin an wuce wannan level din na koyon karatu. Ko ina ka je a Najeriya, ɗanka zai iya sauka a cikin gidanka ya je Islamiyya ya dawo.
To su waɗannan malamai da suke kawo kutun gwila akan al'amarin nan, shin ba su san cewa ba sa son abin da yake faruwa ne ga sauran musulmi na sauran ƙasashe wanda ke suma musulmi ne? Wannan tsari ne suke bi a nan yammacin Afirka.
Malam, akwai jahilci
Akwai ƙasashe irin su wanda tsarin karatunsu ba irin wannan namu ne ba, tsarin almajirancinsu ba.
wanda ba sa yi. To,
Me yasa ba za mu yi koyi da su ba domin al'amura su sauƙaƙa?
abin da yake faruwa shine wai mutum gani yake hanyar da na bi na samu, in ba ita ba ba za a sake bin ta samu ba. In kai kayi almajirci ka samu, sai ka ce kuma dole kowa zai yi ilimi sai ya almajirci zai samu. Lokacin da kai duniyar daban take da abin da ake yanzu nan. Saboda haka ba mutum sai ya je gabas ba zai yi karatu, yanzu a gidansu zai yi karatu.
Akwai an samu canji na rayuwa.
Duniyar ta canza, akwai dama da za a yi. To kaga wannan abin idan ba sai an yi ba, to kuma Alhaji, babban masifar da mutanen mu suke ciki ɗaya babba ita ce, yau za ka samu mutum ya yi digiri, ya yi diploma, ya yi masters, ya yi wane ne, yana zaune ba aiki. Kuma gwamnonin nan za ku ɗauki biliyoyin kuɗi ku je kuna yin wasu harkokin banza wanda ma kai wani lokacin ma abin da za ka zo ka ce ka yi wanda bai kamata ba, za ka iya ɗaukar waɗannan mutanen a koya musu ayyukan da ya kamata su in ba za a ba su aikin gwamnati ba. A ɗauki kuɗi isassu a ba mutumin da aka san cewa zai iya juyawa shi ma ya ɗauki wani aiki. Ba mu ce ku ba su kyauta ba, ku kai bankuna ku ajiye kuɗin nan, ku je bankuna ku ajiye kuɗin nan. In kun ajiye kuɗin nan, ku ce su je su karɓa. A ba su kamar abin da bature ke cewa soft loan, wato bashi mai sauƙi. A ce an baka shekara 3 wannan ko shekara 2 ka ci gaba da abin da za ka yi. Bayan shekara 2 in ka yi aiki da shi za ka biya 2%, wato kaga in ka karɓi miliyan 1 za ka biya nawa? 20,000. To idan ana irin wannan, za ka ga cewa mutane idan tela mutum ya je yana da digiri, zai ɗauki ma'aikata, zai yi da kyau. In ma sai da nama zai yi da kyau. In ya karɓi kuɗi miliyan 3, miliyan 5, zai je kafa abin da zai, wanda shi ma zai ɗauki wani. Haka in a koya musu abubuwan da ya kamata a koya don a tabbata an rage zaman banza da abin nan. Duk yadda ka aje mai ilimi ba shi da karatu, to fa ka aje wani bomb ne a ci, domin zai riƙa kallon tiya zai yi samu.
To, Malam Usman,
To kaga wannan abubuwan gwamnoninmu ya kamata su duba, banda su masu ilimin ko su almajiran da suke yawo. Yau idan aka zauna aka yi training ɗinsu akan wasu abubuwan da za su yi amfani da hannunsu, ai kaga ci gaba aka samu. To amma yau ko bakin ciki ake yi a maka hanyar ka samu miliyan 10, in kai ba dan wani ba ne, in kai kullum yadda kai bauta, gobe ka je ka sake wa 'ya'yansu bauta, ka yi jikokinsu bauta.
haka ne. Ai wancan tsarin da shi Shekarau ya miƙa ma Jonathan, ai duk ya ƙunshi wayannan abubuwan.
Kamata ya mu san cewa idan ba mu buɗa ba kowa ya samu, wallahi ƙasar nan ba za mu zauna lafiya ba.
To, Malam Usman Yahaya, lokacin ya kawo jiki, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar, Allah ya saka da alheri.
Amma yadda muke da ƙasashen noma, to yawa, amin amin.
To, Malam Aminu, a cikin gurguje ka ji abin da shi Usman Yahaya yake bayani. Ya ɗauki kamar mu ɗauki matsala guda ɗaya na almajiranci. Ganin cewa kuma su almajiran nan da malaman nan nasu suna da haƙƙi a aljihun gwamnati, amma sai na kamar 'yan siyasa ma ba ruwansu da wa ƙoƙarin sauke wannan nauyi da yake musu. Iyaka kawai kila ana wani taro, kila a ce an kai, ana fara palliative, a ce a kai gidan malam wane, a kai gidan wane. Wannan ko ba zai isa ba, domin in ka ciyar da mutane yau, gobe zai ci da su. Ba ganin cewa ya kamata mu yi karatun taratsu, mu kullo da wasu tsare-tsare domin inganta karatun nan na almajiranci a ƙasar nan?
To ina ganin dai gwamnati ba ta da wannan niyyar a yanzu.
Saboda me?
Saboda idan ka kula, waɗanda ma aka yi tunanin za su yi abu, wanda suka ɗauko wannan ba a tunanin ma za su yi ba. Su suka ɗauko abin, kuma duk da cewa amma wasu ma suna ganin su ma abin kamar siyasa ce.
Eh, sai suka zo. To,
Saboda tsarin da aka ɗauko abin ba abu ne wanda zai ɓulle ba. To amma duk da haka, abin da zan ce maka ba abu ne wanda zai ɓulle ba, an ce an je an kafa wata makarantar tsangaya a jiha.
kamar yaya? Eh,
Kuma ana so a hana karatun allo, irin karatu irin wanda ake na gargajiya, ana so a mai da shi na zamani.
Na gargajiya, na almajiranci dai.
To a cikin mutane akwai, misali a ce a wannan jiha akwai almajirai miliyan 1. Sai aka je a kafa makarantar da take mutane za ta iya accommodating mutum 1,000 ne kwata-kwata gaba ɗaya wannan jiha.
Eh, to ai somawa ne. Za a iya somawa a ce dole
To kaga wannan abin da aka to ai duk ai abin ai misali idan da gasken ake yi tun da farko, ya kamata a ce akalla an yi tanaji kamar na 10%.
in aka fara ragewa. To.
Idan aka da farko aka tanaji na 10%, ko da wannan gwamnatin ta riga ta kare haka, idan wata bai ta mai ta har 10%. To ana haka wa'adi wa'adi wa'adi, ba ma ke cikin irin kamar shekaru 20 30 sai ga an cika.
To ai
Amma misali an zo an yi abin da ko 1% ba yi ba, ina za a je? Ba inda za a je.
eh amma amma malam
Sai dai kawai za mu iya cewa bayan ita gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wanda ake ganin cewa ba shi ma aka tunanin zai wannan abu ba, wasu ma suna ganin eh ya gwada din, sai a kawo da maganar siyasa.
ya zo ya yi kuma.
Sai a ce mu namu idan suka zo din su he su yi abin da ya kamata a ce an yin, tunda shi bai yi abin da ya kamata a yi ba. To amma kuma abin takaici, su da suka zo shi abin ma da ya dan kwatanta din sai suka kasa kwatanta hakan ba.
Eh, suka ba su ma riƙe shi ba.
To kaga sai wannan ba su ɗauki abin wani abu ba.
Kuma wani abin ban haushi, abin mamaki, inda aka je aka kaddamar da wannan shiri, gwamnatin Jonathan ɗin ce, ma'ana jam'iyyar su ɗaya na PDP, shi ya karɓi mulki a wannan lokacin.
Eh, to kuma
Kuma amma ya kasa aiwatar da manufofin jam'iyyar ta PDP a jihar Sokoto a wannan lokaci.
to kaga to shine babban matsalar ni ina gani idan ana son wato batun almajiranci ɗin nan, to gwamnati ya kamata a ce an yi wata doka ne a ce kawai an soke batun almajiranci kawai a Najeriya ya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya?
Ya kasance su iyaye wato san cewa ga yadda za su ga hanyoyin da za su bi su samar tarbiyya ga 'ya'yansu.
Sai dai a yi a hankali ba za a yi.
Akwai makarantun islamiyya ai.
Ai akwai.
Kuma kowa idan kana son ɗanka ya karatu, yanzu ilimi ya riga ya faɗaɗa, ba kamar da ba ne zaka da an ce ai idan kana son ɗanka ya karatu dai a kai gabas.
To ai wasu ba su yarda da wannan makarantun. Haka.
Wato ya ɗauki ɗanka ya tafi Maiduguri. In ya tafi Maiduguri ba za ka ƙara ganin shi ba ma kila sai ya gama karatu.
To,
To yanzu haka to yanzu haka a kusan kowane gida da ka sani ba za a rasa wanda yake da ilimi ba.
a wani ma ba za ka gan shi ba har abada. Haka ne. To, to Malam Aminu, kila wannan maudu'i, musamman ma magana ilimin almajiranci nan, kila nan gaba za mu sake dama mun taɓa tattauna shi a wannan majalisa, kuma kila nan gaba za mu iya gayyato wasu wanda ma za su ƙara ba da gudunmuwarsu a wannan batu na ilimin almajiranci a ƙasar nan domin amfanin mu gaba ɗaya.
Kowa idan ya san ɗan karatu a gidan ma zai yi karatu.
A madadin Aminu Dahiru, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar.
To madalla masu kallon.
To da kuma shi wanda ya ba da gudunmuwarsa ta wayar tarho, Usman Yahaya kenan daga Gwagwalada cikin yankin Abuja. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa a madadin hukumar gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin tarayya Abuja nake cewa sai wani jikon.